Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ni a cikin shirin Madubin Rayuwa. A wancan satin mun tsaya inda muke magana akan sharuɗan shugabanci. To yanzu za mu shiga menene sharuɗan shugabanci, inda muka yi magana akan duk shugaba da ya gaza bawa talakawan shi adalci, so za ta zama wutar dajin da za ta ƙone shi. To ku biyo ni domin jin menene sharaɗin. Sharaɗi na farko: idan shugaba ya gaza ɗora talakawansa akan tarbiyya ta gari domin tabbatar da gaskiya da adalci da riƙon amana da kaucewa yin ƙarya da ha'inci da yaudara da cuta, al'amarin da zai kai ga al'umma ta gari wadda za ta zamo abin koyi kuma abar alfahari a rayuwarmu. Na biyu, idan shugaba ya gaza samarwa talakawansa ingantaccen tsaro na rai da dukiya da mutunci a koda yaushe. Na uku, idan shugaba ya gaza samarwa talakawansa ingantaccen ilimi don samun ci gaban ƙasa ko bunƙasa tunanin matasa kan al'amuran da za su amfani rayuwar yau da gobe. Na huɗu, idan shugaba ya gaza samarwa talakawansa ingantacciyar lafiya da jiki da ƙwaƙwalwa domin samun damar amfanuwar juna gaba ɗaya. Na biyar, idan shugaba ya gaza samarwa talakawansa ayyukan yi don samun bunƙasar tattalin arzikin ƙasa da kuma iya sarrafa shi ga jama'a kai tsaye don kaucewa fatara da halin ƙaƙanikayi. Na shida, idan shugaba ya gaza kaucewa yin ƙarya ga yaudara ga talakawansa, yadda idan ya yi jawabi ko ya ba da umarni ba sa yadda da shi ballantana su bi. Na bakwai, idan shugaba ya gaza kaucewa cin dukiyar ƙasa ba bisa haƙƙi na shari'a ba, domin dukiyar ƙasa ta Allah ce, shugabancin kuma yi wa Allah aiki ne. Sannan idan shugaba bai tsaida adalci ga shugabancinsa ba, kuma ya ci dukiyar ƙasa irin yadda yake so, to wallahi Allah sai ya ƙona shi, kuma wallahi Allah ba zai taɓa yi masa sassauci ba. Sannan idan ya haifar da 'ya'ya ta hanyar cin dukiyar haramun, za su zama fasikai, fajirai, ashararai, waɗanda rayuwarsu za ta zama musiba da bala'i a gare shi da duniya da lahira baki ɗaya. A nan zan dakata, ku biyo ni a wani satin domin jin ci gaban sharaɗin. Tare da ni Rahama Kabir Ibrahim, ku kasance da tashar mu ta Asra 24 TV a koda yaushe domin ganin shirye-shiryenmu na ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa tare da nishaɗantarwa. Mun gode.